بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. A yau 22 ga watan ɗaya shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 31 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiyya. Za mu ɗora karatun da muke gudanar da shi na wannan littafi mai albarka, wato littafin Bulugul Maram, wanda yake bayani akan hukunce-hukunce da wani ɓangare na mu'amaloli kamar yadda za mu gani nan gaba insha Allah ta'ala. Idan ba a mance ba, wannan majalisi shine na 26. Wannan majalisi, wato wannan karatu yau shine na 26 na fara wannan littafi tun lokacin da muka fara shi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya mu abin da za mu faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓe gare shi, wanda za mu kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Muna cikin babu gusli wa hukumul junub, wato babi da ke bayani akan wanka na tsarki, sannan da kuma hukunce-hukuncen da suka rataya akan mai janaba, wanda satin da ya wuce muka fara wannan babi kuma muka tuge a hadithin Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu. A yau za mu tashi hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yake cewa an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yagtasilu min arba'in: min al-janabati wa yawm al-jum'a wa min al-hijamati wa ghusl al-mayyit. Rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibn Khuzaimah. An karɓo wannan hadithi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda tana ɗaya daga cikin wato matayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan bayan haka tana da tarin ilimi sosai kamar yadda muka sha bayani. Bal da dama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zuwa su karɓi karatu wajen Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Mun sha yin bayani akan wace ce Aisha. Tana ɗaya daga cikin wanda suka fi hadda hadisai, mutum 10 da ake ambatansu, to Aisha tana cikinsu wanda suka fi kowa sauran sahabbai wato yawa haddace hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, ta ce, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya tasi, yana yin wanka na tsarki, min arba'i, daga ababe guda huɗu. Wato a yayin da ya shiga cikin halin ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda huɗu da za mu yi bayani su, yana yin wanka na tsarki. Idan aka ce wanka na tsarki, shine wanda mutum zai tsarkaka wanda aka sani, wato ba wanka na sabulu ba, wanka da ake daga tsarkaka daga janaba, da kuma wato shine irin wankan da ake lokacin sallar Juma'a da kuma wankan Idi karama da babba. Haka mata yayin da suka gama jini na al'ada ko kuma jini na biki, wannan duka nau'i ɗaya ake na wanka. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin irin wannan wanka na tsarki minal janabati, wato yayin da janaba ta kama sa. Bayan janaba ta kama sa, to yana yin wannan wankan domin ya tsarkaka daga wato wannan janaba ɗin da yake cikinta. Haka wa yawmal juma'a ko wa yawmil juma'a a wata nuska, haka yana yin irin wannan wankan ranar Juma'a. Sannan wa min alhijamati, ƙaho. Alhijama shine ƙaho. Yayin da aka yi masa ƙaho, bayan an yi ƙaho ɗin, wato yana yin wanka na tsarki. Wa ghaslil almayyit, haka idan ya wanke mamaci, bayan ya wanke mamaci, sannan a shi ma yana yin wannan wanka na tsarki. To waɗannan su ne ababe guda huɗu Da wannan hadisin ya yi bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wankan tsarki wato yayin da ɗaya da ya shiga cikin halin ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda huɗu. Wannan hadithi al-Imam Abu Dawud ya fi da shi a cikin sunan nasa, haka al-Imam Ibn Khuzaima, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya rawaito wannan hadithi a cikin Musnad nasa. Duk da nan al-Hafiz bai kawo ba, amma daga cikin waɗanda suka fidda wannan hadithi akwai al-Imam Ahmad a cikin Musnad nasa, haka al-Imam Al-Baihaqi a cikin sunan nasa. Amma a isnadin wannan hadithin akwai rauni, wato hadithi ne wanda yake da rauni, saboda a sanadinsa akwai Mus'ab ibn Shayba. Wannan Mus'ab ibn Shayba da dama daga cikin malamai ma'abuta ilimin hadisi sun raunana shi, wato yana da rauni sosai. Shi yasa Ibn Abi Hatim, babban malami na ilal, yake cewa a lalle wato wannan bawan Allah bai da ƙarfi, kamar yadda ya yi kayanto a cikin littafin sa Ilal, mujalladi na 1, shafi na 49, wanda ya kayanto maganganun wasu daga cikin malamai na ilalul hadith kamar ire-iren su Abu Zur'a, wanda yake yana ɗaya daga cikin waɗanda suka rauna na wannan hadith, yake cewa la yasihu hada, wato wannan hadithi baya inganta saboda akwai Mus'ab ibn Shayba. Sannan Abu Zur'a yana ɗaya daga cikin jigajigan malamai na ilmul hadith, ire-iren su al-Ijli, su al-Imam al-Bukhari, Ali ibn Abdullah al-Madini, Sufyanaini, wannan duka suna ɗaya daga cikin wanda idan suka yi magana akan rawi, magana su yake da ƙarfi sosai, saboda a su ne jigajigai na wannan ɓangare. To sun raunana wannan wato Mus'ab ɗin, laysa bi qawiyyin, haka Abu Zur'a yake cewa. Sannan bayan haka a kusan ba samu wani turuq ba akan daga na wannan hadisi banda Aisha, wato ta hanyar Aisha kawai ya zo wannan hadisi. Shi yasa ake cewa walam yaru an Aisha ghaira hadith Mus'ab, ba a ruwaito daga wato wani isnadi ba daga Aisha in ba wannan isnadi ba wanda yake akwai shi wannan rawi Mus'ab ibn Shayba. To saboda haka da a ce ya zo da wani sanadi wanda babu Mus'ab ibn Shayba, to ba mamaki yartaqi ila darajatil hasan ko ma yashbihu dhalika. To a shi yasa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya tattauna akan, yayi magana akan wannan hadisi a cikin littafin sa wato Da'if Abi Dawud. Kamar yadda kuka sani, al-Imam Sheikh Nasiruddin Al-Albani a waɗannan sunan gabaki ɗaya ya tace su, tun daga sunanin Nasa'i da su sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, dukansu ya musu tankaɗe da riraya, ya tace hadisai waɗanda suke masu kyawu a ingantattu a wuri ɗaya, sannan ya keɓance hadisai waɗanda suke masu rauni su ma a wuri ɗaya. To Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya tattauna wannan sanadi, wannan hadisi a cikin Da'ifu Abi Dawud. Kamar yadda akwai Da'ifu Abi Dawud, haka akwai Da'ifun Nasa'i, haka akwai Da'if na Ibn Majah da kuma Tirmidhi. To wannan wato kaɗan kenan daga cikin. Mu je yanzu matsala akan waɗannan ababe guda huɗu ɗin. Mu ɗau na farko, abin da ya shafi janaba. Janaba, zance mafi inganci shine idan ta kama mutum, kamar yadda muka yi bayani darasin da ya gabata, wato satin da ya wuce, cewa dole mutum zai yi wanka na tsarki yayin da mutum ya sadu da matarsa, sawa'un ya fidda mani ko bai fidda mani ba, wato dole sai ya yi mai wanka na tsarki. Wannan shine abin da yake rajihi a matsala, kamar yadda muka yi cikakken bayani satin da ya wuce, saboda hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Idza jalasa baina shu'abiha al-arba'i thumma jahadaha", a wata riwaya thumma ijtahada, faqad wajaba alaihi al-ghusl. To saboda haka duk wanda ya shiga hali na janaba, saboda wannan hadisi da muka ambata da sauran hadisai da kuma aya da ta zo cikin Alƙur'ani mai girma, wa in kuntum junuban fatahharu, haka Allah subhanahu wataala yake cewa. Wanda har muka yi bayanin magana al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin wannan aya, yake cewa da Allah yake cewa wa in kuntum junuban fatahharu, aljanaba a nan sawa'un mutum ya fidda mani ko bai fidda mani ba, a yare na Larabci idan aka ce janaba, janaba wato na saduwa da iyali, jima'i, shine inda ya kasance kaciya da kaciya sun haɗu. Ko da a ce mutum bai fidda ruwa ba ko ita bata fidda ruwa ba, to dole sai sun yi mai, sai sun yi wanka na tsarki. Bayanin da Imam Shafi'i yake nan ƙarƙashin wannan aya, wa kuntum junuban fatahharu. To saboda haka idan mutum ya yi mafarki kuma yana tashi ya ga ruwa, sawa'un namiji ko mace, shi ma wanka yana wajaba a kansa. Haka idan mutum ya yi wasa da gabansa, ko da bacci yake ba har ya fidda mani, wannan namiji ko mace, wannan shi ma yana wajaba wato ya yi wanka na tsarki. Kuma wannan haramun ne kamar yadda muka yi bayani, a mutum ya dinga wasa da gabansa har ya fidda wato mani. To kun ga gaban farko janaba babu iskali a kanta, akwai dalilai da suka yi nunin haka ɗin cewa dole sai mutum ya yi wanka na tsarki inda ya shiga cikin hali na janaba. Sai matsala ta wankan juma'a. Wankan juma'a haƙiƙa za mu karanta hadisai a yau, za mu ƙara cikakken bayani idan muka zo kan waɗannan hadisan. Wankan juma'a ba wajibi ba ne, amma sunna ne mai ƙarfi. Alwala shine wajibi. Idan aka kira sallah na juma'a, mutum zai iya zuwa ya sallar juma'a ko bai yi wanka na tsarki ba. Duk da akwai maganganu masu ɗimbin yawa, masu yawa akan matsalar wankan janaba, wanda za mu jinkirta bayani akan su sai mun zo kan hadisin. Za mu karanta hadisin yanzu insha Allah ta'ala ba tare da jimawa ba. To saboda haka zance mafi inganci sunna ne ba wajibi ba. A wa min al-hijama, shi kuma ƙaho, shi ma ƙaho, kun ga wannan hadisin mun ce yana da rauni, wannan shine zance mafi inganci. Ƙaho ba wajibi ba ne idan an yi ma mutum ƙaho sai ya yi wanka na tsarki, ba wajibi ba ne sai ya yi wanka na tsarki. An samu hadisi na Anas wanda mun karanta shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa tawadda wa salla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho, bayan an masa ƙaho sai alwala ya je sallah ba tare da yayi mai ba, ba tare da yayi wanka na tsarki ba. Wanda al-Imam Daraqutni ya fidda hadisin dida dai shi karan kansa ya layyana shi, wato yana da rauni wannan hadisin. Amma zance mafi inganci akwai hadisai wanda suka zo cikin sahihani da sauransu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho ba tare da yayi mai ba, ba tare da yayi wanka na tsarki ba. Saboda haka idan aka yi mutum ƙaho zai iya zuwa ya alwala ya sallah, ba dole sai yayi wanka na tsarki ba, duk da jini ya fita a jikinsa. Sannan a wajen malamai ma ire-iren su Imam Malik bin Anas da dama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a hadisi da muka karanta, da kuma Imam Shafi'i, ko da alwala mutum yayi, bayan ka yi alwala sai a ma ƙaho, za ka iya zuwa ka yi sallah da wannan alwalan, ba dole sai ka maimaita alwala ba. Ana tare da ni? Shi yasa Imam Malik bin Anas da Imam Shafi'i suke cewa idan jini ya fita a ɗaya daga cikin mafita guda biyu, wato gaban mutum ko bayansa, a nan ne alwala yake warwarewa. Amma duk in aka zo aka tsaga maka jiki jini ya fita, to a nan ba za a ce alwalan mutum ya yi mai ba, ba za a ce ya warware ba. Saboda ko da an ma ƙaho, in dai yayin da za a ma ƙaho ɗin nan kana da alwala, za ka iya zuwa ka yi sallah, ba dole sai ka yi mai ba, sai ka jaddada alwala ba. Matukan ba wai ka fidda iska ba ko mutum ya yi bayan gida. To ballantana wanka da ce dole sai ka yi wanka. Wasu malamai ma'abuta ilimi sun fidda fa'ida ƙarƙashin wannan hadisi.
Suka ce dalilin da ya sa wasu ke ganin cewa a mutum idan aka masa ƙaho ya je ya yi wanka na tsarki shine jinin nan da yake zuba ma mutum idan aka masa ƙaho, wata sa za ka ga yana ɗaukar lokaci bai tsaya ba. To idan wanka ka je kai na tsarki, wani ikon Allah da ƙudura da Allah subhanahu wataala, sai ka ga sanadiyar wannan wankan jinin ya tsaya. Wannan experience ne, wato sun san wannan ne ta hanyar gwadawa. An sha gwada haka ɗin, kuma haka ɗin an ga ya faru. Wato inda aka yi wa mutum ƙaho ya je wanka na tsarki, to wani iko Allah jinin nan da aka masa ƙaho ɗin za ku ga ya tsaya. To saboda haka akwai fa'ida kenan na yin wanka na tsarki ɗin, amma ba za a ce wajibi ba ne. Sai abin da ya shafi wanka na gawa. Wanka na gawa shi ma babu wani dalili da yake nuna cewa idan mutum ya wanke gawa dole sai ya yi wanka na tsarki. A gaskiya babu dalili akan haka. Shi yasa hadisi ya tabbata a cikin Sunan Baihaqi, hadisin Abdullahi ibn Abbas, wanda wasu daga cikin malamai ma'abota ilimi sun inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kuka wanke mamaci ba dole ba ne sai kun yi wanka na tsarki, saboda mamaci naku yana mutuwa ne yana mai tsarki. Fa hasbukum an tagsilu aydiyakum, kawai ku wanke hannayenku ya wadata. Wasu malamai ma suke cewa a kusan ba taɓa samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka ba. To shi yasa wannan hadisin malamai suka yi suka raunana shi. To saboda haka idan mutum ya wanke mamaci ba dole ba ne wai sai shi ma ya yi wanka ɗin, amma idan ya wanka na tsarki ba mamaki lokacin da ya zo wanke mamacin nan, kamar yadda kuka sani idan za a yi wankan gawa dukkan wani dauɗa na mutum ana cire ta, hatta cikinsa ana matse mai cikinsa, dukkan wani abu da datti da ke cikin cikinsa na bayan gida da sauransu za a matse har sai ya yi ya fita. Haka abin da ya shafi wajen fitsari duka za a matsa komai a ga komai ya yi mai ya fita. To ba mamaki kila idan wajen wanke mamaci ya taɓa wani najasa shine yake ganin gara ya je wanka na tsarki, to wannan babu laifi akan haka insha Allah ta'ala. Amma ba za a ce idan kai ka wanke mamaci dole sai kai ma ka je ka yi wanka na tsarki, wannan babu wani dalili wanda ya nuna haka. Ina fata ana tare da ni. To saboda haka wasu sun fidda fa'ida suka ce abin da yasa ake so mutum ya je ya wankan tsarki ɗin, idan mutum ya san cewa yayin da ya wanke mamaci zai je ya wanka na tsarki, to zai tsaya ya wanke wannan mamacin yadda ya cancanta. Amma wasu wajen wanke gawa ba sa tsayawa su wanke shi da kyau domin kada su ɓata jikinsu ko su ɓata hannayensu. To shi yasa wasu malamai suke ganin cewa idan mutum ya san cewa idan ya wanke gawa shi ma zai je ya wanka, to zai tsaya ya wanke wannan gawan yadda ya cancanta, saboda ya san duk wani datti da ya kama shi zai je wato shi ma ya wanka ya kawar da wannan datti din. To wannan dai wato an so ne, amma a zahiri babu wani dalili a ingantacce wanda za a ce don ka wanke gawa dole sai mutum ya ji ya yi wanka na tsarki, ko kuma idan ka yi an ma ƙaho sai ka je ka yi wanka na tsarki. Wannan babu dalili akan haka. Haka ranar Juma'a, kamar yadda muka ce, zance mafi inganci shine wankan Juma'a sunna ne wato mai ƙarfi, wanda za mu ƙara cikakken bayani akan sa insha Allah ta'ala. To shi yasa malamai suka fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan hadisi, shine kaɗan daga ciki wajabcin yin wanka na tsarki yayin da janaba ta kama mutum, kamar yadda muka yi cikakken bayani a kai. Haka kuma ranar Juma'a ana so mutum ya yi wanka na tsarki ɗin, wanda sunna ce mai ƙarfi. Idan mutum yana da dauɗa ko yana da najasa na wari, misali manomi ne ya je gona ya dawo, ko kuma ya yi tafiya akwai dauɗa tattare da shi, wasu malamai suna ganin Wankan juma'a tana wajaba ko yana wajaba a kansa, kamar yadda za mu ƙara bayani akan haka insha Allah ta'ala. Sai fa'ida na uku da suka fidda ƙarƙashin wannan hadisi shi ne wankan gawa idan mutum ya yi shi da ƙaho, wato idan ya yi haka ɗin zai iya samun lada a kai insha Allah ta'ala, amma dai babu wani dalili da yake nuna wajabcin haka insha Allah ta'ala. Hadisi na gaba shine hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Ibn Hajar yake cewa an Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu fi qissati Thumama ibn Uthal عندما أسلم وأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل، رواه عبد الرزاق وأصله متفق عليه. الإمام الحافظ ابن حجر الأسقلاني رحمه الله تعالى yake cewa an karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira malamai sun yi saɓani akan sunansa. Muka ce cikakken wato maganganu wajen kusan 30 da wani abu, kamar yadda Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani, amma dai an firin da sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhri. Abdurrahman ibn Sakhr mun sha yin bayani a kansa, Allah ya kara masa yadda. A kissan wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Thumama ibn Uthal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya musulunta yake cewa Annabi salawatullahi wasalamu alaihi ya umarce shi ya je yayi wanka na tsarki. Wannan hadisi Abdurrazzaq ya fidda shi, amma asalinsa Abdurrazzaq as-San'ani wanda yake da babban littafi al-Musannaf, wanda al-Yamani dan kasan Yaman ne, wanda abin ban mamaki wasu suna cewa wannan Abdurrazzaq as-San'ani wato yana da wani ɓangare na shi'anci tattare da shi, yana da wani ɓangare na me na shi'anci tattare da shi. Gashi bijimin malami, wasu malamai na hadisi kuma wasu malamai suka ce a'a, sabida wato ya kasance yana yawaita wato bayani akan Ali ibn Abi Talib, kuma yana rubuce-rubuce akan falalan Ali ibn Abi Talib, shi yasa wasu suka yi tsammanin cewa ɗan shi'a ne, amma ba ɗan shi'a ba ne. Amma ne al-Imam Zahabi shi a Siyar A'lam an-Nubala ya fi karkata akan tabbatar da cewa yana da wani ɓangare na shi'anci tattare da shi. Saɓanin al'imamun Nasa'i, shi ma ana rawaito wannan, amma jamhurin malamai sun ce al'imamun Nasa'i babu wani asali wato na shi'a tattare da shi. Ya rubuta littafi akan falala Ali ibn Abi Talib ne, shi yasa sai jama'a suka yi tsammanin cewa ko yana da wani ɓangare na wato ra'ayin aqida na shi'a. Shi wannan Abdurrazzaq as-San'ani babban malami ne, jigajigan malaman hadisi sun yi ta yin rihila na ilimi zuwa ƙasar Yaman domin su koyi karatu na hadisi wurinsa. Sannan yana da musannaf, wato babban littafi musnad nasa. Daga cikin wanda suka zo ƙasan Yaman domin su koyi ilimin hadisi wajen Abdurrazzaq as-San'ani akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal da kuma Ishaq ibn Rahuya da su Yahya bin Ma'in. Wannan duka sun karɓi a karatu wajen Abdurrazzaq as-San'ani. Amma al-Imam Ahmad bin Hanbal cewa suke yayi rihla takanas ta Kano har tun daga Baghdad har zuwa ƙasar Yaman domin ya karɓi karatu wajen wato Abdurrazzaq as-San'ani. Kuma da dama daga cikin malaman hadisi sun ce fiqa ne, kuma wani kogi ne na ilimi, wanda malamai suka ce ya rasu shekara ta dubu biyu da a afon shekara ta 211, shekara ta 211 wato hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdurrazzaq as-San'ani ana buga misali da shi cewa wata sa'a ilimin riwaya ko da mutum ba ahlus sunna ba ne, wato babu laifi mutum ya karɓi mai karatu daga gare shi. Amma riwaya kamar riwaya na hadisi da ilimi na lugha da ilimi na alqira'at, wannan da dama daga cikin jigajigan malamai za ka ga sun karɓa daga 'yan bid'a ma. Yanzu ga Abdurrazzaq as-San'ani, ire-iren su al-Imam Ahmad sun karɓa daga gare shi, haka su Ishaq ibn Rahuya, ire-iren su Yahya ibn Ma'in, kuma ire-iren su Shabab ibn Suwar, wanda shi ma ɗan biɗa ne, amma a imma sun karɓi karatu daga gare shi. Bal Al-Imam Abu Dawud ya fidda mai hadisi da dama daga cikin ma'abuta abin nan ilimin hadisi sun karɓa, wato sun karɓi hadisinsa Shabab ibn Suwar. Shi yasa da dama daga cikin malamai na mustalahul hadith suka yi wannan babi bayani akan wannan mas'ala. To saboda haka ya ƴan uwa, idan aka ɗau riwaya ta hadisi ko ilimi na lugha ko ire-iren su ilimin qira'at, babu laifi don ka karɓa wajen wato wanda yake da ɗan matsala aqida, matukan wato ba ilimi ba ne na abin da ya shafi aqida zaka je ka koya daga gare shi. Idan ilimin aqida ne zai iya batar da mutum, amma mujarradin riwaya wannan babu laifi akan haka insha Allah ta'ala, kamar yadda in masu kasance wannan sunnan su ne. To wannan hadisi asalin kissar na Thumama ibn Uthal kamar yadda ya zo cikin sahihaini, sannan ya zo a cikin sunan da dai sauransu. A wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa, wato da ya tura su suka haɗe da wannan sahabi wato Thumama ibn Uthal. Shi kuma lokacin Thumama ibn Uthal ya tafi yana niyan zuwa Makka. A lokacin da suka haɗu da shi, lokacin bai musulunta ba. Shi Thumama ibn Uthal shi shugaban kabilar Banu Hanifa ne. To sai suka kamo shi, da suka kamo Thumama ibn Uthal sai suka taho da shi Madinatul Munawwara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ɗaure shi a cikin masallaci a ginshiki, kamar wannan a'mida, wannan abin nan, wannan ginshiki ake kiransa ko?
Filas.
Eh?
Fila.
Fila ko? To wannan fila yana ce turanci ne. Eh? Haka Hausa ma haka ake kira? Na? A afwan, ginshiki ne ko? A Hausa ginshiki ake kira. Fila yana kamar kalmar turanci ne. To a wannan filar ko wannan ginshiki ko? Sai suka ɗaure shi. Da suka ɗaura Sumama ibn Uthal, dalilin da ya sa sahabbai suka ɗaure shi a cikin masallaci domin ya ga wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya ga yadda ake sallah kuma ya fahimci musulunci. Ila ta sanadiyar haka shi ma ya shiga musulunci. Tunda kun san so da dama wata sa kana jin labarin mutum, idan baka zauna da shi ba ko ka yi mu'amala da shi, ila sai ka dinga zage shi idan kana ganin shi daga nesa. Amma idan ka kusance shi ka yi mu'amala da shi, ila sai ka ga shi mutumin kirki ne, wanda kai kuma da kana mai zaton aka san haka. To wannan yanayin mu'amala akwai wannan. To da suka ɗaura Sumama ibn Uthal a cikin masallaci, a fila na masallaci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kasance manzo Allah idan wata rana nan sai ya zo ya ga Sumama ibn Uthal a ɗaure, yana ganin sa sai ya ce me ya zo da kai? Insha Allah lafiya ko? Sai ya ce alkhairi yake tattare da ni. Shi Sumama kenan yake faɗa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai annabi ya tafi ya bar shi. Rana na biyu ya ƙara dawowa ya gan shi ya mai magana, ya ce lafiya ka wani ganka ɗaure? Sai Sumama yake cewa lafiya ya Rasulallah. Sai yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan za ka yi mar rangwame ba ka kashe ne ba, to ka yi rangwame ga mutum wanda yake a wato mai kima kuma mai daraja a wajen wato mutanensa, tunda shine shugaban kabila ta Banu Hanifa kamar yadda muka yi bayani. Idan kuma ka kashe ni, Sumama ya ce ma manzan Allah kenan, to ka kashe mutum wanda yake wato babba a cikin al'ummansa, wanda wato yana nufin kila sanadiyar haka wani abu ya iya faruwa, amma idan ka man rangwame to ni kuma zan ma godiya akan haka. Sai manzan Allah ya fahimci cewa Sumama akwai alaman yana son ya karɓi musulunci. Daga nan sai ya ce to ku saki Sumama. Daga ɗaure shi da suka yi, sai ya ce ma sahabbansa wato ku sake shi. Sai suka sake shi. A rana na uku kenan suna sakin Sumama ibn Uthal, sai ya tafi masallaci, wajen masallaci. Yana fita wajen masallaci akwai ruwa dama a gefe, sai ya je wanka na tsarki. Yana yin wanka na tsarki sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Sai ya karɓi musulunci, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ya karɓi musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin karɓar musuluncinsa, saboda ne mutum ne wanda yake sayyidul qawm, wato shugaba ne a mutanensa. Kun ga sanadiyar karɓar musuluncin Sumama za a iya samun da dama daga cikin wato al'umma wanda za su shiga musulunci. To manzo Allah ya kasance yana da hikima wajen da'awa, kamar yadda kuka sani a dalilin saukan abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. To shi yasa yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mutum wato babba ne, yana da sharaf a cikin al'ummarsa, to sai kaga ya bashi concentration sosai, tunda karɓar musuluncinsa ta sanadiyarsa musulunci zai samu ci gaba insha Allah ta'ala. A lokacin sai Sumama ibn Uthal yake cewa ya Rasulullah, a da a duniya babu wanda naki jini kamar ka, amma a yau kuma babu wanda nake so kamar ka, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga me kenan? Wato hikima ta da'awa. Manzo Allah inda a ce bai mai mu'amala mai kyau ba, ya zo so uku yana kawo mai ziyara, kuma yana tambayan sa me ke tafe da kai, kuma daga ƙarshe ya ce a sake shi bayan an ɗaure shi. Da bai mai mu'amala mai kyau ba, da bai karɓi musulunci ba. To shi yasa duk wanda yake mai da'awa, wato ita da'awa ba wai da ilimi kawai ake yin ta ba, ana yin ta ma da mu'amala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake Makka, dukkan kafirai na Makka wato sun kasance suna yana burge su, yana da kwarjini a wurinsu, har suke ce masa, suka mai laƙabi da wato da al'amin, saboda dukkan wasu siffofi marasa kyau ba samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai ba, yana aikata su ba. Sannan bayan haka manzo Allah ya kasance mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, sannan wato mai hikima. To sai Sumama yake cewa sannan a duniya da babu addinin da nake kyama irin addinin ka, wato addinin musulunci, amma a yau babu addini wanda nake so irin addinin ka, wato addinin musulunci. Abu na uku yake cewa da babu wata ƙasa da nake ƙinta kamar wannan ƙasan da kake ciki, amma a yau kuma babu wuri da nake so kamar inda kake ya Rasulullah. Wannan shine kissan wato Sumama ibnu Uthal radiyallahu ta'ala anhu. To Sumama yana koma ma mutanensa, suka ce menene ya same ka ka zo haka? Yake cewa ai ya karɓi musulunci ne, kuma daga yau babu wani abu da zai ƙara fita daga wannan gari na mu face izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin dalilin da yasa wato al-Imam al-Hafiz ya kawo wannan hadisi shine domin ya nuna mana daga cikin ababe wanda suke wajabta wanka na tsarki shine karɓar musulunci. Dalilin kawo wannan hadisi kenan da kissa. Malamai suka ce Sumama ibn Uthal ya ma je ya yi wanka kamar yadda muka yi bayani a wannan hadisi tun kafin ya karɓi musulunci, yana yin wanka sai ya zo ya yi mai ya yi kalmar shahada. Sai suke cewa to idan mutum ya karɓi musulunci dole sai ya yi wanka na tsarki. Wannan shine zance wanda aka fi rinjayarwa. Duk da dai magana game da wannan matsala akwai maganganu guda uku. Maganan farko ita ce ta al'imamu Ahmad bin Hanbal, yake cewa idan mutum ya shiga musulunci dole sai ya yi wanka na tsarki, sawa'un kafin ya karɓi musulunci a lokacin da yake cikin kafirci janaba ta taɓa kama sa ko janaba ba ta taɓa kama sa ba, sannan ya taɓa yin wankan tsarki bayan da janaba ta kama sa lokacin da yake kafirci ko bai taɓa yi ba, inda ya karɓi musulunci dole sai ya yi mai, sai ya yi wanka na tsarki. Wannan shine abin da dama daga cikin malamai suka rinjaya, hatta Sheikh Nasiruddin Albani ya rinjayar da wannan. Magana na biyu shine na al-Imam Malik bin Anas da al-Imam Shafi'i. Za mu kawo dalili a wannan zance na farko. Al-Imam Shafi'i da al-Imam Malik bin Anas rahimahumullah suke cewa idan mutum ya karɓi musulunci Idan ya kasance a lokacin da yake a kafirci janaba ta taɓa kama sa ya yi wanka na tsarki, to idan ya karɓi musulunci wankan tsarki ba wajibi ba ne a kansa, amma mustahabbi ne, ana so. Tunda lokacin da yake kafirci ya riga ya yi ne, ya riga ya yi wanka na tsarki. To saboda haka Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka ce bayan ya karɓi musulunci, wato maimaita wannan wankan mustahabbi ne, ana sa haka. Sai suka ce amma idan ya kasance lokacin da janaba ta kama sa yana hali na kafirci kafin karɓi musulunci bai yi wanka na tsarki ba, to bayan ya karɓi musulunci wajibi ne ya yi mai, wajibi ne ya yi wanka na tsarki. Sai zance na uku na Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Abu Hanifa yake cewa idan ya kasance a mutum a lokacin da yake a hali na kafirci, wato janaba ta kama su, bai yi wanka na tsarki ba, to bayan ya karɓi musulunci a wannan halin dole sai ya yi ne, sai ya yi wanka na tsarki. Wannan abun da Abu Hanifa shi ma ya tafi a kai kenan, idan ya kasance bai wankan tsarki ba. Amma idan ya yi wanka na tsarki ba dole ba ne sai ya yi wanka ɗin. Wannan shi ne abin da Abu Hanifa ya tafi a kai. Tayyib, zancen da malamai suka fi rinjayarwa shine na farko na wato al-Imam Ahmad bin Hanbal, hatta Sheikh Nasir bin Albani akan sa ya tafi, akan in dai mutum wato janaba ta kama sa a hali da yake wato na kafirci, sawa'an yayi wanka na tsarki ko bai yi ba, idan ya karɓi musulunci dole sai yayi wanka. Sai malamai suka masa raddi, ta ya za ku yi da hadithin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-islam yajubu ma qablahu, wato idan mutum ya karɓi musulunci dukkan wani abu da ya kasance yana aikata su, idan ya karɓi musulunci ga baki ɗaya Allah ya yi, ya yafe masa, ya kankare masa. Sai malamai suka ce hatta Sheikh Nasiruddin Albani ya kafa dalili da wannan, yake cewa abin da a hadisin yake nufi shine wato dukkan laifuffuka ne da ya aikata an gafarta masa, amma bayan ya karɓi musulunci dukkan abin da yake wajaba a kansa na hukunce-hukunce ya rataya a kansa dole ya yi, dole ya aikata su. Kuma suka ƙara kafa hujja da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah yake cewa alqi anka shi'r al-kufr waqtati, da hadithin Qais ibn Asim wanda ya zo cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i, a lokacin da Qais ibn Asim ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yana so ya karɓi musulunci. Sai manzo Allah Qais ibn Asim yake cewa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya je ya wanka na tsarki. Ya ce idan ya je yin wanka na tsarki ya yi wanka da ruwa da magarya, wato yadda zai fidda masa dukan wani dauɗa. Kamar yadda kuka sani, wato magarya tana taimakawa wajen me fidda dukan wani dauɗa wanda yake tattare da mutum. Shi yasa hatta gawa ake so a dinga yin wanka da wato cikin wanka na ga mamaci ake so a haɗa da me da wato magarya, wanka na biyu ake so, domin wato ita tana fidda dauɗa kamar yadda sabulu yake fidda dauɗa. To saboda haka dai zance mafi inganci a dalilin kawo wannan hadisi da wannan kissa shine daga cikin ababe da suke wajabta yin wanka na tsarki bayan janaba akwai shiga musulunci. Idan mutum ya shiga musulunci dole ne sai ya yi wanka na tsarki. Wannan shine abin da malamai suka rinjaya. Sannan wannan Sumama ɗin bayan ya karɓi musulunci, wato ya kyautata musuluncinsa sosai, kuma ta sanadiyarsa an samu karuwa a addinin musulunci. A hadithi na gaba shine hadithi na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce ghusl yawmil jum'ati wajibun ala kulli muhtalimi, wato wankan juma'a wajibi ne akan dukkan wani wato mutum balagagge, shine muhtalim, wanda ya kasance wato ya balaga, shine muhtalim, ya yi mafarki ya balaga. Wannan hadisi akhrajahu sab'a. Idan muka ce sab'a, su wane ne sab'a?
Ƙa'ida na wato al-Imamu al-Hafiz wanda ya shaɗanta a littafinsa. Na
Bukhari.
Malam Awwal.
Bukhari, Muslim.
Na.
أصحاب السنن الأربعة.
Sunan al-arba'a tare da Bukhari da Muslim, mun samu nawa kenan? Shida. Sai wa? Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal. To kun ga wannan hadisi mai ƙarfi ne sosai, tunda waɗannan jigajigan malaman gabaki ɗaya sun fidda wannan hadisi cewa wankan juma'a wajibi ne ga dukkan mutum wanda yake balagagge. To ina ga za mu ƙara hadisi na gaba sai mu yi cikakken bayani akan matsala. Kun ga nan mun samu mai hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne. Hadisi na gaba na Samura bin Jundub qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce man tawadda yawmal juma'a, wanda ya wanka na tsarki ranar juma'a, fa biha wa ni'mat, wato fa biha lalle yayi daidai da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine fa biha, wato yayi riko da sunna, wa ni'mat kuma ni'imar wannan sunna wanda ya riko da ita, wa man iktasala, amma wanda afwan wanda ya alwala ranar juma'a, wato ya je yayi sallar juma'a da wannan alwala din, to fa biha lalle wato yayi daidai da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ni'imar wannan sunna. Amma wa man iktasala fal ghusl afdal, wanda ya wanka na tsarki ranar juma'a, to al ghusl afdal, yin wankan tsarkin shi yafi cancanta fiye da mutum ya takaita akan alwala kawai. Ina fata ana tare da ni. To yanzu ya za mu yi? Yana ɗaya daga cikin wato ƙwaƙwalwa na al-Imamul Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, yanda yake haɗa hadisai guda biyu a wuri ɗaya. Kun ga hadisin farko wato ya nuna wajabcin yin wankan tsarki ranar juma'a, wankan juma'a kenan, afwan, cewa duk ranar juma'a yana wajaba kowane mutum musulmi baligi kafin ya je sallar juma'a ya yi wankan sarki, ya yi wanka irin wankan sarki da muka yi bayani. To kun ga idan muka yi riko da hadisin farko, duk wanda ya je sallar juma'a bai yi wanka ba irin wankan tsarki, to yana da mai kenan? Yana da zunubi. Tunda idan aka ce wajibi a wajen malamai na usulul fiqh shine idan mutum bai aikata wannan abin ba zai samu zunubi, idan ya aikata shi kuma zai samu ne, zai samu lada. Shine ta'arifin wajibi a usulul fiqh. To idan muka takaita a hadisin farko, wato wankan juma'a wajibi, wanda kuma ya je juma'a bai wanka ba to yana da zunubi. To shi yasa sai ya kawo mana hadisi bayan wannan wanda yake nuna cewa wannan wajabci din ba wai ana nufin wajabci ba wanda muka sani da yare na malamai na fiqh, na usulul fiqh. Wajabci da ake nufi a wancan hadisi shine sunna ne mai ƙarfi. Abinda ake nufi kenan, wato sunna ne mai ƙarfi. Shi yasa wannan hadisi na Samura, wanda yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da dama daga cikin malamai sun inganta shi, kuma mutane huɗu sun ruwaito wannan hadisin. Sannan kuma al-Imam Tirmidhi, wato ya mutane biyar sun ruwaito wannan hadisi. Idan aka ce mutane biyar a Bulughul Maram, su ake nufi? Sun fidda wannan hadisi a littafansu, wato Sunan al-Arba tare da al-Imam Ahmad bin Hanbal. Sannan al-Imam Tirmidhi ya inganta shi. To kun ga shi hadisin Samura ya nuna mana cewa yin wanka wato ba wajibi ba ne, amma sunna ne. Amma ne wanda ya din shi ya fi dacewa, wato zai samu lada fiye da wanda bai yi wanka na juma'a ba. To bayanan da malamai suka yi a wannan hadisi, farko Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, mun yi cikakken bayani a kansa. Samura kuma shine wato Ibnu Jundub, wanda ya yi rayuwa a ƙasar Basra da Kufa, sannan yana ɗaya daga cikin malamai da suka wato masu ɗimbin Ilimi musamman na hadithi a ƙasan Basra. Idan aka ce Basra da Kufa, su ne manyan garuruwa na ƙasan Iraki. Iraki da muka sani, manyan garuruwan ƙasan Iraki su ne Basra da Kufa. A duk da wasu malamai suna ganin wato wannan, sannan ya rawaito hadithai guda ɗaya har 33, sannan kuma ya rasu a ƙasan Basra shekara ta 58, wato daga hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai sun ce bayan hijira da shekara 59 ba da 8 ba. To bayanin da malamai suka yi ƙarƙashin wannan hadithi shine, a wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu da ire-iren su al-Imam Dawud al-Zahiri suna ganin cewa wankan juma'a wato wajibi ne. Wankan juma'a wajibi ne. Su sun tafi akan haka cewa wajibi ba wai sunna mai ƙarfi ba, wajibi ne wanda idan mutum bai yi wankan juma'a ba na tsarki, ba wai wankan sabulu ba, muna cewa wankan juma'a, bai yi wanka irin na tsarki ba na juma'a, to yana da laifi akan haka. Wannan abin da Abu Huraira ya tafi kenan. Haka kuma Dawudu Zahiri su ma duka sun tafi akan haka. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, shi abin da ya tafi a kai, kamar yadda ya cikakken bayani a Fathul Bari, cewa wankan juma'a dalilin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wankan juma'a a farkon al'amari, jamhurin malamai sun tafi akan gaskiya farkon al'amari wajibi. Daga baya shine manzan Allah ya faɗi wannan hadisi na Samura ɗin, wanda ya fidda wannan wajabci zuwa ga abin da ake nufi sunna ne mai ƙarfi, amma farkon al'amari wajibi ne. Al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa a Fathul Bari, dalilin da yasa a farkon musulunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wankan juma'a shine lokacin sahabbai wato suna cikin talauci sosai, ya kasance ba su da kaya da yawa da suke sanyawa, kuma kayan su ma da suke sanyawa zaka ga daga an yi shi ne daga abin nan gashi na dabbobi haka da sauransu. Ana tare da ni? To a lokacin, kamar yadda hadisi ya tabbata daga al-Imam al-Bukhari da Muslim, sai kasance idan suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kasance wasu daga cikin su, kuma kun san irin Makka da Madina garuruwa ne masu zafi sosai. To idan wannan zafin ya buge su, gashi ba su da wadatattun kayayyaki na sanyawa, sai su zo wajen manzo Allah suna wari, ana jin wari haka na zufa a tattare da su. Hadith ya tabbata na Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda ya zo cikin Sahih al-Bukhari da Muslim, take cewa mutane sun kasance ranar juma'a suna cincirin zuwa sallar juma'a, suna zuwa daga awali na Madina. Al'awali su ne wasu 'yan gidaje da suke gefen Madinatul Munawwara. Ana nan wata sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa wajen manzon Allah, Aisha take cewa ita kuma tana gefensa. Sai wani mutum ya zo yana yi wa manzon Allah magana sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ji wari na zufa yana fita daga jikinsa. Sai manzon Allah yake cewa, kuma ranar juma'a ne abin ya faru, law annakum tatahhartum thumma liyawmikum hadha, ina ma dai a ce ku kafin ku zo sallar juma'a irin wannan rana za ku dinga yin wanka na me? Wanka na tsarki. Saboda wannan zufa da wannan sahabin ya fidda, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wari haka. To saboda haka a farkon musulunci sahabbai sun kasance ba su da kaya da yawa, sai kasance a manzo Allah ya wajabta haka ta yadda za su je sallar juma'a. Kuma ranar juma'a, kamar yadda kuka sani, ana haɗuwa taron jama'a sosai. Idan ba su yi wanka ba za su iya cutar da na gefensu. Sai kasance wato wannan waran na gefen mutum yana cutuwa da wannan waran. To shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala A cikin Fathul Bari, shi abin da ya tafi a kai, idan ya kasance har yanzu wato mutum bai da abin nan kaya masu kaya da yawa, ko kuma ranar Juma'a ya je ya yi aiki na gona, ko ya yi wani aiki na gyaran mota, ko wani aiki na wahala ko na gini, ya kasance yana da dauɗa a jikinsa, to wanka yana wajaba a kansa, dole je wanka na tsarki, wato wanda zai fidda mai wannan mai wato wannan dauɗa nasa. Wannan shine abin da al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar ya tafi a kai. To saboda haka ya ɗan uwa, a zance mafi inganci wato wankan Juma'a sunna ne mai ƙarfi, amma ba wajibi ba, sai dai idan ya kasance mutum akwai dauɗa tattare da shi. Duk wanda yake da dauɗa tattare da shi, to lalle wankan Juma'a yana wajabta a gare shi. Wannan shine abin da malamai suka rinjaya. Daga cikin dalilai da suka kafa hujja da shi shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, wanda yana da ƙarfi sosai, yana da inganci, saboda wato akan sharaɗi ne na Imam Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala kulli muhtalim ar-rawaha ila al-jumu'a, dukan wani mutum balagagge yana wajaba ya je sallar Juma'a. Sannan bayan haka duk wanda ya tafi sallar Juma'a lalle dole ne wato yayi wanka kafin ya tafi wato masallaci na domin gudanar da sallah na Juma'a. Malamai sun fidda wato fa'idodi ƙarƙashin waɗannan hadisai da muka karanta. Na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaitar da mu akan yin wato ado. Idan mutum zai je Juma'a ana so ya yi kwalliya sosai, ya yi ado, ya sanya tufafi masu kyawu. Sannan idan yana da dauɗa, kamar yadda muka ce, wajibi ne wato ya je ya yi wanka. Kuma ana so ko da za ka yi wankan sabulu, ana so ka dinga fara yin wankan tsarki duk ranar Juma'a. Ka shiga da ruwanka da yawa a cikin bucket. Idan ka shiga sai ka fara yin wankan tsarki. Bayan ka yi wankan tsarki sannan sai ka yi wanka na sabulu, domin ka raya wannan sunna. Tunda kun ga wasu ma daga cikin malamai har sahabbai suna ganin wankan tsarki wajibi ne ranar Juma'a. To saboda haka ka raya wannan sunnan, bayan ka yi wankan tsarki sannan sai ka yi wanka na sabulu. Kaga za ka je gashi ka samu lada na wannan wanka ɗin da kai, sannan ga ladan zuwa sallar Juma'a ɗin. Kuma abin ban sha'awa, malamai suke cewa inda mutum zai waye gari ranar Juma'a sai kasance ya waye gari da janaba. To ga janaba ga wankan Juma'a, ya zai yi? Ina fata ana tare da ni. Shin zai iya yin wanka ɗaya da niyya biyu ko ba zai iya yi ba? Sai malamai suka ce zai iya yin wanka guda ɗaya da niyya guda biyu. Ƙarƙashin wannan karatun da muka yi na yau da wanda ya gabata, tsakanin janaba da wankan Juma'a wanne ne aka fi rinjayar da ko yake wajibi qat'an babu saɓani? Wankan janaba. To idan ka zo yin wanka na janaba, a afuwan, za ka yi wanka guda biyu ɗin. Za ka yi wanka da niyyar yin wankan janaba ne, amma sai ka sanya niyya ta biyu wankan Juma'a. Ina fata an gane. Wanka ɗaya idan kai ya wadatar da kai. Kada ka zo yin wankan tsarki ka yi wanka ka sanya niyyar yin wankan Juma'a, sannan ka ce janaba za ta shigo cikinsa. Idan mutum ya yaka ya yi ne ya yi kuskure. Dole sai ka ƙara maimaita wani wanka ɗin na tsarki domin ɗauke wannan janaba ɗin. Haka su ma mata, misali mace ne jinin al'ada ya ɗauke mata ko jinin biki ranar Juma'a, ga jini ga shi tana da wanka na ɗaukewa al'ada ko wankan jinin biki, ga shi kuma ranar wankan mai tana so ta yi wankan Juma'a. To ita ma sai ta yi wanka da niyyar mai a ɗaukewan jinin al'ada, saboda shi ne wajibi qat'an babu saɓani, ko jinin biki, sai ta sanya niyya na biyu shine wankan Juma'a. Ina fata an gane wannan matsala.
To saboda haka a wannan matsala ce mai muhimmanci sosai. Shi yasa Sheikh Nasir Al-Sa'di yake cewa wa in tasawal amalani ijtama'a wa fi'lun ihdahuma fastami'a a cikin al-qawaid al-fiqhiyya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu akan yin wanka na tsarki ranar Juma'a, sannan da yin kwalliya, mutum wato ya safi sallar Juma'a yana mai kwalliya. Sannan ana so mutum ya je da wuri, ana so mutum ya je tun ƙarfe 10 ko ƙarfe 11, haka ake so mutum ya je. Ba a so mutum ya je sallar Juma'a sai dab da hawan wato liman mimbari. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani, idan mutum ya je da wuri wajajen ƙarfe 10, wato zai samu lada kamar yayi ne, kamar ne ya yanta wato raƙumi. Wanda ya zo bayansa kamar ne wanda ya ba da sadakar a sanuwa. Na farko raƙumi, wanda na biyu wanda ya ba da sadakar sanuwa, na uku wato wanda ya ba da sadakar me a rago, na huɗu fa kaza, na biyar kwai. To yanzu da dama ina kokon nan ba ma samu, ko ba haka ba? Don abin ban mamaki, wasu sai ma sun sai ma mutum kafin ma ya salla a masallacin Juma'a sai ya tambaya ƙarfe nawa ne liman yake hawa mimbari. Idan ya ji ƙarfe 1:30 ne, to ba zai je ba sai 1:30. Idan ba haka ba, zai je can wani masallaci wanda zai je daidai liman yana hawa mimbari. To kun ga ya uwa, wannan ladan garaɓasan bai gamata mu dinga bari yana wuce mu ba. Kun ga kuma ayyuka ne masu sauƙi wanda idan mutum ya aikata su zai samu lada insha Allah ta'ala. Kuma duniya ba ta da tsawo sosai, wanda ya gamata mutum ya dinga tattali na gobe kiyama, tunda maza Allah ya mana bayani a mafi yawancin shekarun al'ummansa ba sa wuce 60 zuwa 70. To kun ga ban tsammanin a masallacin na akwai wanda bai haura hatta irin 20 abin da ya sama ba, ko ba haka ba? Ka ko mai shekara 20 a cikin 60, idan ya cire 20, 40 ya rage masa, ko ba haka ba? Mai 30 ya cire, mai 40, mai 50 ya cire, kaga shekarun da suka rage mana wato ba su da yawa a rayuwa. To saboda haka ya ƴan uwa, waɗannan ayyuka na lada mu dinga ƙoƙarin aikata su. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda muke kuskure ya gafarta mana. A yi haƙuri mun ƙara mintuna, bayan an kira sallah sai mu buɗe ƙofa na tambayoyi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على
Tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam judge.
Ana wanka na tsarki wajen yin ƙaho da na wankan gawa mustahabi ne?
Na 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 na
Mustahabi ne na yin an yi wa mutum ƙaho da wankan gawa,
wanka na na eh
mutumin da ya yi wa gawa wanka da kuma wanda ya yi ƙaho.
eh eh, mustahabi Na eh a
Yin wankan mustahabi ne? Sai na uku kuma.
eh Na na uku.
Tambaya ta uku, wankan juma'a, mutum da sassafe yana iya yin wankan juma'a ya ci gaba da hidimomin shi kamar ƙarfe 10 ko zuwa 11 in yayi ya tafi sallar juma'a?
Eh. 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 Na eh na eh.
Ko daga yin wankan nan juma'a masallaci kawai ya kamata a je?
Eh. Na a tambayoyi ne masu muhimmanci sosai wanda ya yi. A bayanin da muka yi, ko in ce ƙarƙashin hadisin farko da muka karanta yau, ya mun yi bayani akan abin da ya shafi ƙaho da wanka na mamaci. A zance mafi inganci shine kamar yadda muka yi bayani, idan aka yi wa mutum ƙaho, wato ba dole sai ya je ya yi wanka na tsarki ba. A yin wankan tsarki ɗin wato mustahabbi ne, ko kuma in ce ga wanda suke ganin ingancin ma hadisi kenan. Saboda haka shi yin wanka ɗin, idan mutum ya yi ɗin zai samu lada idan ya yi da niyya insha Allah ta'ala mai kyau. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu an mai ƙaho ya je ya yi sallah ba tare da ya yi wankan tsarki ba. Saboda haka a gaskiya ba wajibi ba ne. Sannan hatta alwala, kamar yadda muke bayani, ko da a ce an yi wa mutum ƙaho, bayan aka yi masa ƙaho, idan kafin a yi ƙahon yana da alwalansa, shi ma wato ba dole sai ya je ya maimaita alwala ba. Zai iya tafiya ya sallansa duk da wannan jinin da ya fita, wannan baya lalata masa alwala. Wannan shine abin da Imam Malik bin Anas da Imam Shafi'i da dama daga cikin har daga cikin sahabbai da tabi'ai, wannan shine ra'ayinsu. Shi yasa al-Imam Malik bin Anas yake cewa jini wanda yake fita da a gaban mutum ko bayansa, wannan su suke lalata alwala. Saboda haka yin wannan wanka din ba dole ba ne, amma idan mutum ya yi din da niyyar yin abin nan sunna din, ko kuma domin riko da kamar yadda wasu malamai suke ganin cewa mustahabbi ne, to zai samu lada akan haka insha Allah ta'ala. Duk da hadithin da yana da rauni kamar yadda muka yi bayani, a jigajigan malamai ire-iren su Ibn Abi Hatim, su Abu Zur'a, duka sun raunana hadithin saboda Mus'ab ibn Shayba wanda yake mai rauni ne. Sai tambayan ka ta biyu ta wankan mamaci. Shi ma idan mutum ya wanke gawa, ba dole sai ya je ya wankan sarki ba. Idan ya wanke hannunsa kawai ya wadatar, saboda hannu a ba mamaki ya taɓa najasa wajen wanke wannan gawa. Kamar yadda kowa ya sani, wajen wanke gawa ana fidda dukan wata najasa ta a jikin wannan mamaci ɗin. To idan mutum ya wanke hannunsa babu laifi a haka, amma idan ya yi wanka ɗin, wato shi ma da ga waɗanda suke ganin mustahabbi ne, to yana da lada akan haka insha Allah ta'ala. Mun yi bayanin hikima da illa akan haka, kamar shi ƙaho ɗin, bayanin da wasu malamai ma'abuta ilimi suka yi ƙarƙashin wannan hadithi, cewa idan aka min babin experience da aka samu, wato idan aka yi wa mutum ƙaho ya je ya yi wankan tsarki, wani iko na Allah, wannan jinin yana tsayawa mubasharatan a lokacin. Idan aka yi wa mutum ƙaho ya je wanka na tsarki, wannan min babin experience ne, wato jarabawa, cewa an jaraba haka ɗin yana faruwa. In dai aka yi wa mutum ƙaho ya je wankan tsarki, za ka ga jini ga baki ɗaya ya tsaya masa. Saɓanin ƙila idan ba wanka ya ba, zai ɗau lokaci wani ɗan jinin yana dawowa. To kun ga wato akwai fa'ida kenan akan yin wanka ɗin, duk da dai ba wajibi ba ne. Shi kuma wankan mamaci fa'idarsa shi ma duk da ba wajibi ba ne, ga wanda ya wanke mamaci ake so ƙila ya yi wanka.
Shine idan ya san zai yi wanka, yayin da ya zo wanke mamacin zai tsaya ya wanke shi yadda ya cancanta. Dukan wata najasa da za ta fito jikinsa ba zai yi kyamanta ba, saboda ya san cewa yana gamawa shi ma zai je ya yi wanka. Amma idan ya san babu wani wanka a kansa ko kuma ba zai je ya yi wanka ba, za ka ga ba zai tsaya ya wanke wannan mamacin yadda ya cancanta ba. Ƙila wata najasan zai ji tsoron taɓa ta ko kuma kada ya ɓata masa jiki ko makamancin haka. To dalilin da ya sa kenan wasu ke ganin cewa duk da hadisin yana da rauni, amma yin wankan wato yana da fa'ida. Amma dai zance mafi inganci ba dole ba ne. Sai tambayan ka na ƙarshe akan abin da ya shafi wanka na juma'a. A wanka na juma'a abin da aka fi so shine mutum yana yin wanka ya tafi ya je ya yi sallar juma'a ɗin. In ma da hali da wannan alwalan da ya yi a wannan wankan sai ya je ya yi sallar juma'a da ita ɗin. To amma idan ya kasance mutum misali yana aiki ko aikin gwamnati ko ɗan kasuwa ne, to babu laifi da safe kafin ya tafi idan zai yi wankan sabulu sai ya wankan juma'a ɗin. Sai ya fara gabatar da wankan juma'a, bayan ya gabatar da shi sai ya wankan sabulu sai ya tafi wajen aikinsa. Lokaci yana yi na sallar juma'a, idan alwalansa ba ta yanke ba ta wannan wankan da ya yi, to zai iya tafiya sai ya salla da wannan wankan da ya, saboda a cikinsa akwai alwala dama. Shi yasa wasu malamai suke taujihin wancan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man tawadda yawm al-jum'a fa biha wa ni'mat wa man iktasala fal ghusl afdal. Suka ce wato idan mutum yayi wankan, kun ga wanka yayi containing din mai alwala a cikin sa, kaga ba za ka hada shi da wanda ya zallan alwala ba kawai. To hikiman da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka kenan. Ina fata wa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Tambaya na guda ɗaya ne.
Na'am.
Shine, in kai wankan, aka ce in kai wankan, ka ce in aka yi wankan juma'a, akwai ɗan lada da ake samu.
Na'am. Akwai lada gaskiya ne sosai.
In baka yi ba kuma akwai wani zunubi ne da za mu samu a kai in baka yi ba?
Ok, zunubi?
Eh, ka ce kana da zunubi ne in baka yi ba, ka kai masallacin juma'a, ka yi wankan juma'a.
Yau, yau, na. Na. Yau wannan mun yi bayani akan wannan a farko-farkon karatu shi ma. A wajen malamai da suke ganin wankan wajibi ne, mun ce daga cikinsu akwai babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Yana ɗaya daga cikin wanda suke ganin wajabcin yin wankan juma'a, da shi da su Dawud Zahiri. Ibn Hajar mun faɗi taujihinsa. To ga wanda suke ganin wajibi ne, kuma muka ce wajibi a wajen malamai na usulul fiqh shine idan mutum bai aikata wannan abun ba yana da zunubi, idan kuma aikata yana da lada. To a wurinsu cewa lalle wajibi ne sai mutum ya yi wanka, idan kuma bai aikata ba, bai yi wankan tsarki ɗin nan ba, to yana da zunubi. Amma zance rajihi a wannan mas'ala shine wankan juma'a wato ba wajibi ba ne, sunna ne amma mai ƙarfi. Sunna ne mai ƙarfi. Wannan shine zance mafi inganci. Idan mutum ya aikata yana da lada, idan bai aikata ba bai da zunubi. Wannan shine zance mafi inganci. Na judge.
Akramakallah, tambaya ta shine wankan juma'a ne wanda ɗauke shi a matsayin sunna
Na. Na.
ya yi alwala ciki da alwala, amma shi ya ɗauka a matsayin sunna, yana iya halatta sallan juma'a ta farilla da wannan alwala?
Na. Na. Da. Eh. Eh, sosai ma. Sosai. Ai abin ban mamaki ko abin ban sha'awa ga ruksa, wato saukin addinin musulunci, shine da wanka na tsarki, wato wanka ɗaya ne dama kamar yadda muke bayani a farko. Idan mutum janaba ta kama sai wannan wankan tsarki da kuma wankan juma'a ɗin da na idi babba da ƙarama da mata na fita daga tsarkin jinin al'ada ko jinin biki, duka waɗannan idan mutum ya wankan tsarki da wannan alwala ɗin zai iya tafiya ya yi wankan, ya yi sallan farilla, sa'a azhar ne, la'asar ne, magriba ne, isha'i ne, dukkan sallolin farilla za ka iya yi da wannan wankan ɗin. Wato amma matukan bayan mutum ya fito bai fidda iska ba ko bai bayan gida ba ko kuma ya yi fitsari, in dai bai aikata ɗaya daga cikin waɗannan ba ko kuma ya fidda abin da yake lalata alwala, zai iya zuwa ya yi sallarsa. Sannan ko da wankan nan, kun san wanka na tsarki ɗin ya kasu gida biyu. Akwai algusulul kamil, Akwai al-ghuslul mujzi, kamar mun taɓa wannan bayani a wannan masallaci. Al-ghuslul mujzi shine kawai yanzu kamar wannan teku na Kaduna ɗin nan, ni na iya ruwa, kawai ina cikin janaba ta kama ni, ko kuma ranar Juma'a, kawai sai in tsumbula cikin teku da niyyar yin wankan tsarki ɗin, sai in wanke ko ina a jikina. Shigan nan da na idan na fito, to wannan cikakken wanka ne. Abinda kawai zan ƙara yi, kuskuren baki da shaƙa ruwa, saboda ƙila idan na shiga tekun nan, kaga in ba wai ban iya ruwa ba ne, ruwa ba zai shiga bakina ba, ko ba haka ba? Sai in kamfaci ruwa, in yi kuskuren baki, in shaƙa, in fyace, sai in abin nan sama kunnaye na ruwa. To idan na fito, kaga na ai ban yi alwala ba ko? To da wannan wankan shi ma za ka iya zuwa kai sallan farilla da shi. An gane ko? Wani malami ya taɓa ba da fatawa wannan a ƙasar Nijar, sai suka ce ya je ya halasta musu yin sallah ba tare da alwala ba. Tun da ai mutum ya shiga cikin kogi, ba ka yi alwala ba ne, kawai ka abin nan tsoma jiki ne a ciki. To abin da malamai suke bayani a nan shine ai dukkan wata gaba ta alwala ɗin, yayin da ka shiga cikin teku ka wanke ta. Abin da ya rage shine kuskuren baki da shaƙar ruwa, sai kuma me abin nan wanke kunne. To idan mutum ya yi waɗannan shi kenan, za ka iya ka yi sallar Juma'a, ka yi sallar azhar, dukkan wata ibada mutum zai iya yi, babu laifi a kan haka. Wannan ɓangaren malamai na fiƙo suna kiransa al-ghusl mujzi. Wancan wanda za a yi shi kamar yadda muka sani da alwala da komai, shi ake kiransa al-ghusl kamil. Na'am, akwai wata tambayar? So za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muke kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Mu da muka taru wannan masallaci muna da buƙatu masu ɗimbin yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana buƙatunmu, ya biya mana buƙatunmu, ya yassare mana al'amuranmu gabaki ɗaya, ya sanya mu rayuwarmu da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu gabaki ɗaya albarka, ya zaunar da ƙasarmu da wannan gari namu wato cikin ƙoshin lafiya. Fitintinu na zamani muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare 'yan uwanmu da kuma zuriyarmu gabaki ɗaya daga afkawa cikinsu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تول أمورنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم كل واحد منا له هموم، اللهم خفف عنا همومنا واقض عنا حاجاتنا وانصرنا في أمورنا كلها واجعل البركة والخير فيها ولا تنصر علينا وامكر لنا ولا تمكر علينا ويسر هدانا إلينا يا الله. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين واحفظنا بالإسلام ساجدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك نسألك أن تجمعنا يوم القيامة في الفردوس الأعلى.
ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا يا الله. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث وأن تصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعيننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في هذه الحلقات، اللهم بارك لنا وتقبل منا وانفعنا بها وانفع الأمة بها، إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم، تقبل دعاءنا وسائر عباداتنا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.